Madalla, masu iya magana kan ce wai magana zarar bunu, idan kuma ta fita ba a maida ta. To sai dai a nan wasu kalamai ne na gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ke ci gaba da tada hazo, wanda ya yi a fadar mai martaba Sarkin Lafai lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya na gargaɗan wasu da ke yunkurin yin zanga-zanga domin ɗauke asibitin koyon aikin jinya na Ibrahim Badamasi Babangida daga Lafai zuwa Minna. Cikin waɗanda ke adawa da kalaman gwamnan akwai Muhammad Mustapha Ciro Mallafai.
Abin da nake so in ce, mun nemi hanyoyi da za mu ba ma gwamna shawara saboda ya san inda zai yi tackling wannan situation inda ake da shi a hannu, amma all efforts prove abortive. Na farko, za mu ba shi shawara cewa akwai wasu kalma wanda bai dace ba, kamar yanzu mai girma gwamnan shi maman shi ɗan Lafai ne, so a fadan ma aka haife shi. Aka haife shi a fada, muna expecting girmama ma wannan fada, da fatan cewa wani ya yi mashi laifi, wannan ya gudu ya shiga fadan, dan iyayensa duka da suke Lafai daga cikin fadan aka haife su. To muna gan cewa wayannan mutanen zai yafe masu albarkacin wannan gidan alfurma inda iyayen suka fito. Amma wurin ne gwamna ya fushi, ya yi threatening yaran, har ma ya ce ma zai kama iyayensu, za su san kowaye ne shi. To ai shi ba Allah ba ne, shi gwamnan ba Allah ne, gwamna ne shi kuma yana da lokaci. Wayannan mutanen kuma they have constitutional right da za su je su magana wanda suka feeling cewa ba su ji daɗi ba. Instead of a neme su me, sai ya yi bayani cewa ai gashi ga da yasa na kai teaching hospital in Shiroro. Shikenan, shi gwamna ne, amma da ya ce shi gwamna ne kuma zai nuna masu kowaye shi ba, ai duk me zai nuna masu a nan duniya zai kare, ba zai kai lahira ba.
Amma Ciroma, baka gani wani lokaci gwamnati sai ana riƙe sanda ana ɗaga saboda gudun abin da zai iya kawo hatsaniya da tashin hankali? Kalma ne in ka fahimci gwamna na tsawatarwa a matsayin shi na shugaba?
Yaran nan da electorate yan Niger ne, na ma san ɗaya daga cikinsu. Mu muka dinga shan wahala da su cewa su zo su zaɓe shi. Me kuma muka ce masu? Cewa ai maman shi daga wurin ne. Do ba wannan magana muke yi ba, ai namu ne. Wannan abun da suke fada, ai gwamnatin da ta wuce ta riga ta shirya fili, an biya passation cewa za a ajiye teaching hospital ɗin nan a wurin. Ai da magana ya canza, maganan round table ne. In shi gwamna ne, ai mutane ne suka zaɓe shi. Power ɗin nan da yake da shi, ai mutane ne suka bashi wannan power. Wayanda suka zaɓe shi ne su suke da power, kuma ya yi masu abun da suke so, ba wai abun da shi yake so ba. Idan ana so a ajiye a Minna, wasu suka bashi shawara, ai mu ma yan Lafai, mu ma mutane ne, muna so a ajiye wannan abun a wurin.
Yanzu Ciroma, in na lura da ku, maganan gwamna ne bai muku daɗi ba, ko dai ɗauke wannan teaching hospital a kawo Minna shine bai muku daɗi ba?
Ai duk abun duniya ni da as far as ni am concerned, abun duniya abun Allah ne. Duk abun da Allah ya riga ya shirya ba wanda zai canzawa. To amma ya yi fushi, ya yi iri wannan kalami a wannan gidan inda duka shi ma iyayen shi suka fita, a gidan aka haife su, duk iyayen shi da suke Lafai, shi ma sunan ma da yake kan shi sunan Sarkin Lafai ne. 10th Emir of Lafai shine Umar Bago din. To wurin na ai gidan alfurma ne. Idan wani ma ya mashi laifi ya kai wurin, darajan gidan ma ya kamata ma ya sake shi. Ai an yi bayani, teaching hospital akwai University of Technologies da aka yi establishing lokacin Janar Babangida guda huɗu. Akwai Akure, akwai Warri, akwai Adamawa, kuma akwai Minna. Duka wayancan guda uku an yi establishing medical kuma teaching hospitals. Niger ne bai samu. Yana iya lobby Ministry of Federal Ministry of Education, sai su ba shi wannan abun, Niger State ya samu guda biyu, ya bar na IBBU a Lafai. In kuma abu in ma ya ce ba population a Lafai, Minna da Lafai minti nawa ne? Ya yi dualizing hanyar Lafai Minna zuwa Lafai mana, nan da minti 35 kana Lafai.
To yanzu ƙarshe.
Shi teaching hospital din kuma ana establish wuraren da ba a son hayaniya. Ka gan Shiroro Hotel wanda yake so wurin ma property ne na Najeriya. Wurin akwai hayaniya, wurin inda ake yin teaching hospital ana samun space inda za a yi wasu gine-gine, za a yi gidajen likitoci, za a yi inda students za su yi research. Wannan filin, Malam Nura, kai ma da muke wannan magana, akwai wannan space din a Shiroro Hotel. Sannan diseases wanda ba su da lafiya, za a iya extending mutanen da suke neighbors na wurin su kama da wayannan cututtuka. Ga hayaniya kuma a wurin, ana neman wuri ne that is cool inda su likitoci za su yi aiki wanda ya kamata.
Komai in za ka yi, ka sanya za ka yi.